Barka da zuwa tashar Komai da Ruwanka, tashar da za ka iya samun duk abin da kake nema. Ku danna alamar subscribe domin samun sababbin bidiyon mu idan mun ɗora. Abin alhini da aka tashi da shi a cikin garin Kano shine labarin ɗan Cana wanda ya kashe budurwarsa a cikin unguwar Jambulo. To za ku saurari hirar da aka yi da mahaifiyarta bayan abin ya faru. Amma kafin nan za mu ba ku takaitaccen yadda aka yi abin ya faru. Shi dai ɗan Canan sunansa Mr. Gen, ita kuma sunanta Ummul Khairi, ana ce mata Ummita. Sun haɗu da shi tun shekarun baya a Shoprite kafin ta yi aure, inda suka fara soyayya, ta masa alƙawarin za ta aure shi. Daga baya kuma sai ya samu labarin ta yi aure, inda daga baya har ta haifi 'ya ɗaya sai suka samu saɓani da mijinta, inda yake zargin kamar tana da alaƙa da shi wannan ɗan Cana har auren ya rabu. Duk da dai a hirar da aka yi mahaifiyarta ta ƙaryata haka. To ya zo gidansu ranar Juma'a misalin ƙarfe 9:30 na dare ana ruwan sama, inda ya ta bubbuga ƙofa ba a buɗe ba. Mahaifiyarta ta ce mata ai wannan ɗan Canan ne. Take cewa idan ta je ta gaya mata kai ya ƙara zuwa. To mahaifiyar tata tana buɗe ƙofa ya hankaɗe ta ya shiga ya huce har cikin gida har ɗakin ita Ummita, ya shiga ta windo ya bubbuga mata wuƙa, inda ya zamana shine sanadiyyar ajalinta. Mahaifiyarta ta yi kururuwa ta yi ƙoƙarin a kawo mata ɗauki, aka samu mutum ɗaya ya kawo, kamar yadda za ku ji yanzu a bakin mahaifiyar tata.
Cikakken sunanki da kuma alaƙarki da marigayi.
Yarinya ta ce, kuma shi ya zo ne yana ta zuwa kullum ya ce sai ta fito, ta ce ba ta fitowa. Sai lokaci ɗaya bugun ya ishe ni, ya ishe ni, sai ni buɗe, ina buɗewa bankaɗe ni ya shiga ya caccake ta da yuƙa. Ina kururuwa ina ihu. Mutane sun ka zo kahin a kai ta asibiti Allah ya yi.
Wurin ƙarfe nawa ne wannan abin ya faru?
Kamar ƙarfe 9:30.
Na dare? Ku kaɗai ne a gidan, babu wasu maza ko waɗanda za su iya kawo tallafi haka?
Babu kowa, yarana ne kawai mata a gidan. Yayanta ya fita kuma mahaifinta ya rasu. To shine kuma ana ruwa ba mutane sosai, ina ta ihu ina neman mutane, can Allah ya kawo wani shi ma ya haura ta windo ya taimaka, ashe ya riga ya aibata ta.
Sanda ya shigo gidan kenan rufe ƙofa yayi da ku a ciki sai abin da zai.
Eh wallahi ni dai ina buƙata a ƙwato min hakkina.
Ki yi haƙuri. Amma tuntuni daman sun daɗe suna tare ko kuma yanzu ne?
Sun daɗe suna tare, amma ta yi aure ta bar shi sun rabu. To kuma sai Allah ya kawo mijin dai sun ka rabu da shi. To shi ne kuma sai yake ta bibiyarta, dole wai sai ta hito ya ganta ko da yaushe. Kuma ita ba ta son kullum yana zuwa.
Daman yana shigowa cikin gidan ne ya riga ya san yadda yanayin gidan yake, tunda har daga bakin gate ya ture ki ya shigo straight zuwa ɗakin.
Ba a son ya shigo haka kawai, da yake shi bai da ganewa. To shi ne yake shigowa, ba masu mu yi ta korar shi. Mu yi ta korarsa baya tafiya. To shi ne idan ni ce zan je a faɗa ma police station, kin gani shi ne yara na su ce ɓata suna ne don yarinyar mu za a ɓata mata suna. To shi ne nake hanƙura. To sai yanzu kuma Allah ya wa'adinta. Ya mirɗe ta yi ta bugunta ya dinga caccaka mata yuƙa, ina ihu ina kiran mutane. Can Allah ya kawo wani mutum guda ana ruwa ya nice ya shiga windo ya taimaka mata. To shi ne ya fito mana da shi, shi ne an ka rufe shi. An ka ce baya zuwa ko ina, ya ƙwace ya tsere sun ka kamo shi. Wallahi.
Yanzu kenan an riga an kama shi.
An kama shi yana hannu.
Ita ce yake ta fara ko akwai wani?
Ita ce ‘yata ta fara mace, amma akwai ma yayunta guda biyu maza.
Amma kuna tunanin akwai wani abin da ya sa ya zo ne ya kashe ta ko kuwa dai haka nan?
Saboda ya lura ba ta so ne, ba za ta aure shi ba. To shi ne in ya kira ta ta waya ba ta ɗagawa. To shi ne ya taho wurinta yana ta buga ƙofa ta ƙi buɗewa.
Ya kai awa guda yana buga ƙofa. Can kuma sai ta ce, "Mama, ki tashi ki kare min inci na, ki ce ya tafi ya bar miki gidanki." Sai na je, ina buɗe ƙofa sai ya banke ne ya shigo ya dinga cakarta da yuƙa cikin ɗakinta.
Daman ya riga san inda ɗakin ta yake.
Ya san inda ɗakinta yake, dan da dai haka ɗaya ka shigo muna kawai, ba excuse.
Amma ba ku taɓa kai ƙara tunda ba kwa son abin ba?
Ba mu taɓa kai ƙarar shi ba. Sai dai yayanta ya kora shi ya fitar da shi. To shi ne daga baya an ka ce za a fara kai shi wajen 'yan sanda.
To ko kun san inda suka haɗu tun farko?
Tun farko a Shoprite sun ka haɗu da shi. Sai ƙawarta ta ba da lambar shi tana tare, ya ce a ba da lambar ta. Ta je sayan turare, shi kenan fa sai ya dinga waya da ita. Yana zuwa gidan. Yana tsare bakin ƙofa, ya ƙi rabuwa da ita har ta yi aure.
Amma bayan da ta yi aure kenan ya ƙyale ta, sai da ta fito ne sannan ya ci gaba da bibiyanta.
Eh. Bayan da ta yi aure sun rabu. To shi kuma lokacin mijinta sai ya ga kamar chatting su suke yi a lokacin da shi. Kuma chatting ɗin tun na da ne, sai ya dinga cewa suna tare. To shi ne kawai abin da na sani.
Shi ne ma za a iya cewa kenan abin da ya jawo rabuwar aurenta da wancan.
Ba shi ba ne, Allah ne dai ya raba su kawai. Komi kin san ƙaddara ce ta Ubangiji. Auren su ne sun kai.
Amma to ko ta taɓa mai alkawarin cewa za ta aure shi ne tunda har ya kasa rabuwa da ita yake ta bibiyanta haka?
Lokacin dai kafin ta yi aure ta ce za ta aure shi. To saboda uwayen ubanta sun san yanayin abun, sun san duk ba za su iya cutar da ita ba. Sun gane cewa akwai matsala kuma na yarda da haka. Dan da dai dangin ubanta ne ba a canza su, abinda sun ka ce shi ne idan alheri ne gare ta za su yadda. Sun hango akwai matsala ne. Shi ne suka ce ba za su ba da yarinyar su ba, an ka hankura. Sai ta zo ta auri wannan. Shi ne kawai.
Wannan bidiyo ɗin zaki dinga tunawa da ni ko? Na mutu. Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Sarauniya, ina gama in riga ki mutuwa.
Ba za ki riga ni ba, Ummi.
A'a, sarauniya.
Ba za ki riga ni ba. Ni zan riga ki.
Sarauniya, baki san Allah ba.
Haka ne.
Kaddara kowa zuwa take yi.
Ni zan riga ki.
Kaddara yau zan iya kwanciya in faɗi in mutu.
A'a, ni zan riga ki mutuwa.
To Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani, sarauniya, kuma ba za ki taɓa mutuwa ki.
Nan da kuke gani bidiyon ita marigayiya Ummita ne da shi wannan ɗan canan da ya aika ta har lahira, wato Mr. Gen. Ganin wannan bidiyo ya sa mutane suna cewa tabbas akwai wani abu a ɓoye a ƙasa da ba a san menene ba.